Aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu. Kuma ina cewa Allah ya ce, Allah mai girma ne, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama mai shiryawa ya ce. Sannan in na ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to bana ta'awili, ba kuma zan koma in yi tawili in murɗe ma'ana in ce sai dai kaza kaza, a'a. Shine baiti na shida wanda bayan wancan ainihin na biyar ɗin. Ina fata an gane. A za ku samu insha Allahu ta'ala a cikin abin nan ɗin insha Allah. Na'am, yanzu za mu ɗan ba da lokaci kaɗan ku ɗan yi tambayoyi. Idan kuka yi tambayoyi sai mu ainihin samu sai mu karanta ta gaba ɗaya insha Allah. Na'am.
Game da azaban kabari da aka ce sai wanda ya rayu ya balaga.
Na'am. Na'am.
To ina ne asalin maganganun da mutane suke cewa yaro wanda ya mutu ƙarami akwai haƙƙin uwa a kan shi?
A maganganu ne kawai suke faɗi. Babu haƙƙin Allah a kan shi, babu haƙƙin iyaye a kan shi, babu kaza kaza.
Ba da wani hujja.
Babu, ni ban san wata hujja akan cewa akwai haƙƙin uwa akan shi ba. Don aka ce akwai haƙƙi akan shi, ma'ana za a yi taƙadin shi kenan, za a lalibe shi akan ya bi uwar shi ko bai bi ta ba. Ɗan ƙarami ne ai ya mutu kuma. Ma'ana wahalar da ta wajen naƙuda da sauransu shine haƙƙin? To shi kuma uba fa ai shi ma za a ce akwai nashi haƙƙin. Saboda haka wannan maganar ban san asalinta ba gaskiya.
Ko haƙƙin cetonsu ne da aka ce?
A
To waye ce? Malam.
Malam, ni tambaya ta shine magana da ka ce idan mutum ya haukace ko kuma yaro ƙarami ya mutu ba za a mai tambaya ba. To ina hukunci ga mutumin da yana da hankalin shi tun farko, daga baya ya zo ya samu hauka ya zo ya same shi?
Za a yi mishi hukunci daidai lokacin da ya rayu da hankalin. Daga sanda ya balaga zuwa shekara 25, ya balaga a shekara 17, sai shekara 25 a duniya. Kun ga ya yi shekara 8 cikin hankali kenan. To za a yi mishi hukunci daidai wannan lokaci. Sauran abin da ya biyo baya kuma ba za a hukunta shi ba.
To malam, idan ya zamanto cewa kamar wanda suke shan wiwi ne, to abin ya same shi kuma fa?
A idan shan wiwi ne ai hauka ne wannan da ya kasaba wa kanshi, shi ya ja wa kanshi wannan hauka. Don haka wannan ba zai zama hujja akan shi kenan ya zama haukan da Allah ne ya ɗora mishi ba. Na'am, asalin abubuwa Allah ne, amma kuma shi ya sabbaba wa kanshi wannan irin haukan. Don haka za a ainihin caje shi da ya sabbaba wa kanshi hauka. To sai dai tambayar ko lazimin haka zai sa a bincike shi akan duk sauran halal na rashin sallah da sauransu da zai samu? Ni na amintu akan cewa lallai za a bincike shi akan waɗannan abubuwa. Saboda malamai na usul fiqi sun tabbatar da ingantacciyar magana, kafiri bayan an tuhumce shi akan kafirci, sai kuma an tuhumce shi akan me yasa bai yi sallah ba, me yasa bai yi zakka ba, me yasa bai yi hajji ba. In ya kawo hujja cewa ai shi ba mumini ba ne, sai a ce to me yasa bai yi imanin ba dan ya waɗannan abubuwa. To idan ɗan ƙwaya ya haukace ya kawo uzurin cewa ai na haukace ne misali, sai a ce me yasa ya haukata kanshi. Wannan shine. Na malam, bismillah.
Malam, kasancewar manzon Allah shine jagora a fagen alkiyama, kuma haudu wannan nashi da ake magana.
Eh.
Kenan dukkan al'ummomi suna ƙarƙashin manzon Allah ne. To yanzu wannan shan ruwan wannan har sauran muminai na sauran al'ummomi da suka tare da annaba za a sha, ko al'umma annabi ne kaɗai?
A al'ummar shi ne za su sha, ai tafkin nashi ne. Tafkin yana daga cikin darajojin da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi. Eh, haudun nabi haka suke cewa ma tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan baitin malam da yake magana akan muƙaranan aiki a cikin kabari.
Na'am. Eh.
Irin hisabin da za a yi mutum a lahira na aikin shi, irin shi kuma za a mai a cikin kabari.
Wato a kabari bincike ne dangane da ayyuka. Yaya sallar shi take, yaya azumin shi yake, yaya kaza, yaya kaza. Domin wannan zai fara shimfiɗa kabarin ya zama wurin rahama ne ko wurin azaba ne. Don haka a kabari akwai abubuwa guda biyu. Akwai bincike na ayyuka, wanda binciken ayyukan zai shafi ayyukan su da kansu za a bincike su. Sannan akwai kuma tambaya. To waɗannan in ka so sai ka haɗa su, duk bincike ne, binciken aiki da mai aikin. Sannan kuma a kabari akwai rahama, akwai kuma azaba, duka akwai su. Ka karanta littafin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim za ka samu bayanai akan haka, da kuma wannan Tazkiratul Mauta ta al-Imam al-Qurtubi. Duk da waɗannan littafan kun ji ne muku hujja da su, Amma akwai abubuwa da yawa kuma waɗanda ba su inganta ba a ciki, don kar ka ruɗu. Sai mun zo mun kafa library ɗinmu a nan zuwa mako mai zuwa, za mu rinka fito da littafan da za su rinka tace maka ire-iren waɗannan littafai waɗanda suna da fa'ida, sai dai akwai abubuwa gurɓatattu a cikinsu. Na'am.
Malam, wannan baitin da aka yi na 13 ɗin nan, wale kulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu.
Eh.
Ni ina ganin, kana ganin misali kamar a ce sallar shi da azumin shi ne za su gwame shi a cikin kabarin su zauna tare da shi, ko kuma maganar da shi malam mai shago ya akan cewa aika ne za a tambaye shi?
Akwai yiwuwar haka ɗin, ma'ana ayyukan za su kusance shi don sunna ta tabbatar da haka. Ina fata an gane. To amma wannan zama da za su yi na isti'inasi ne, kar ka manta. Wato za su zauna ne tare da shi don su kwantar mai da hankali, shine abin da ya aikata na salloli za su zo su zauna tare da shi. Amma nan da aka ce yuqarinuhu hunaka wa yus'alu, kaga akwai bayani kenan dangane da cewa su waɗannan ayyukan in ka kau da maganar zaman su da shi, za a yi mishi tambayoyi ne akan me? Akan su ayyukan. Domin sunna ta bayyana mana za a tambayi mutum game da imanin shi, za a tambaye shi game da kaza, game da annabin shi, game da littafin shi, sannan za a tambaye shi game da aikin shi. Duk waɗannan tambayoyin za su biyo bayan haka. Sannan muƙarana kuma za ta zama muƙarana ɗin ta zama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce, yake cewa mutum zai duba dama da shi, hagu da shi, ba abin da zai gani sai ayyukan shi wanda za su sa mishi natsuwa da kwanciyar hankali. Na'am.
Wannan baitin da yake cewa a hubbu sahabatu kullihim li mazhab. Can da yake cewa dangane da kaunan Ahlul Baiti ya ce biha atawassalu.
Eh.
Kenan za a iya yin tawassuli da kaunan Ahlul Baiti.
Eh.
Kenan za a iya tawassuli da kaunan manzon Allah kenan.
Sosai kuwa. Ƙaunar manzon Allah ai ibada ce.
Na'am.
Ibada ce da Allah ya ɗora wa bawa. Shi kuma Allah bawa yana iya roƙon shi da ibadar da Allah ya ɗora mishi. Saboda haka ƙaunar manzon Allah ibada ce wadda za ka yi tawassuli zuwa ga Allah. Amma inda muka taɓa wa mutane gyaran kuskure shine tawassuli da suke ma junansu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wane dan san manzon Allah ka bani kaza. A'a, sai dai Allah dan san manzon Allah ka bani kaza, don san manzon Allah ibada ce wadda shi Allah ya ibadantar da kai da ita. Amma tsakanin kai bawa da bawa, gaskiyar lamari babu tawassuli a juna da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayar Suratun Nisa ba hujja ba ce da take cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah wanda kuke wa juna magiya da shi, kuna cewa don Allah wane ba ni kaza. Sannan wal arhama, ku ji tsoron wato zumunta ita ma wadda kuke wa juna magiya da ita. Ibn Taymiyya da ya zo cikin Qa'idatun Jalila fi Tawassul Wasila ya warware ma'anar. Ya ce gwama zumunta da ainihin Allah Maɗaukakin Sarki da aka yi maganar tawassuli baya nufin yadda ake tawassuli da Allah a ce dan Allah ba ni kaza, wane dan zumunci ba ni kaza, sai dan ɗabi'a ce ta mutane wadda mutane sun san girman zumuntar, wato ba dan zumuntar yake nufi ba, a'a, saboda zumuntar da ke tsakanina da kai, wato saboda kusanci na da kai, don kusanci yana sa a kyautata mutum. Don haka a nan sai zama ba ainihin tawassuli ne da zumuntar ba. Ya ce wannan ɗaya daga cikin fassarorin ayar ne, amma ya ce fassara mafi inganci ta ayar ita ce zumunta ku ji tsoronta, ita kuma kar ku yanke ta. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke gama juna da shi, kuke wa juna magiya, na dan Allah ba ni kaza. Wal arhama, zumunta ku yi taka tsantsan kar ku yanke ta. Wannan shine. Na'am.
Wannan
Ruwayar da ake wannan magana ai wal arhami ne.
Na'am.
Wal arhami.
Akwai ƙira'a wal arhama, ai ita ce ta Eh?
Ita ce aka sani. Ita ce aka sani.
Eh, ita ce, ai ita ce ta jawo waccan ainihin maganar. Misali wattaqullaha wattaqul arhama sai zama atafi.
Wattaqul arham.
To wattaqullaha wattaqul arhama. To shin an daidaita Allah da al'arhama ne? Sai aka ce a'a, abin da ake nufi a nan wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, to ku kiyaye zumunta, kar ku yanke ta. To wal arhami ita kuma fa sai ya zama ana cewa ne zumunta wadda ainihin wato take tsakaninku kuna magiya da ita. To magiyar da kuke da ita ba irin magiyar da kuke da Allah ba ne, da sunan Allah. Wane dan Allah ba ni kaza, wane ba ni kaza domin zumuncin da ke tsakaninmu, to ba iri ɗaya ba ne. Can iqsam ne, nan kuma munashada ce kake mishi, wane saboda zumunci na ni naka ne kai nawa ne, ba ni kaza mana, ai ni ba na nesa da kai ba ne misali. Wannan shi ne. Na'am.
Dangane da mu'mini za su ga Allah a ranar kiyama. Wanda ba mumini ba, kafiri.
Na'am.
Yana nuna cewa wannan shi ba zai ga Allah a filin kiyama ba.
Zai ga Allah a filin alkiyama, amma ba gani na rahama ba. Ba gani na rahama ba. Don haka ai zaka ga ayoyi da hadisai sun zo, waɗannan su faɗi magana a dunkule, waɗannan su warware waɗannan, amma dubi inda yake cewa kalla innahum yawma idhin an rabbihim lamahjubun. Za a kare su daga ainihin ubangijinsu a wannan ainihin rana. A daidai lokacin da ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Saq, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah maɗaukakin sarki zai bayyana da ƙwaurin shi. Duk muminai sai su faɗi sai su yi sujuda. Idan suka faɗi suka yi sujuda, munafukai su kuma fa sai bayan su ya ƙage. Wannan ishara ce akan me? Za su ga ƙwaurin Allah maɗaukakin sarki ko? Amma kaga ƙwaurin ganin shi da za su ba zai zama musu rahama ba. Ƙarshe zai bayyana waɗannan su ne munafukai ko mujrimai. Sai ayar Yasin sai ta zo, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, ko sai a tantance. Na'am.
Malam, dangane da siraɗin nan, muminai ko musulmi ne kaɗai za su hau kan siraɗin ko har da kafirai?
Kowa zai hau kan siraɗin. Ai yadda ainihin ko waƙa take cewa, me yake cewa? Famuwahidun najin wa akharu muhmalu. Kowa zai hau kan siraɗi, domin ai Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Kowa sai ya gangara ta wutar jahannama. Gangarawa ita ce hawa siraɗin. Munafiki zai hau, kafiri zai hau, mumini zai hau, musulmi lalatacce zai hau. Kowa kuma zai hau ya tafi ko ya gangara wutar jahannama da gwargwadon zunubin shi. Don haka kamar yadda na ce, gada ce wadda za a ɗora ta tun daga dandalin kiyama wurin hisabi mahshar, ta bi ta kan wutar jahannama, ta kuma sai ya zama shine aljanna. Na'am.
Dangane da wata aya ne malam cikin Qur'ani da Allah yake cewa za a raka 'yan wuta zuwa ƙofar wuta.
Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara.
Yawwa. To in an kai su wannan ƙofar jahannama sai shine sai su hau siraɗi kenan.
Ba lallai ya zama haka ba. Allah maɗaukakin sarki yana da tsare-tsaren shi waɗanda za ka ga wani abin ya zo a hadisi, wani abin ya zo a aya, wani ya zo a hadisi, wani ya zo a wata ayar daban, wani ya zo a wata ayar daban. Kaɗai abin da nake fahimta da waɗannan shine kafiran za su iya zama nau'i-nau'i kamar yadda muminan za su zama nau'i-nau'i. Ai muminan akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da an tashi kiyama za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba tare da wani abu ba. To waye sanar da kai kafiran ma akwai waɗanda kai tsaye daga tashin kiyama za a watsa su wuta kawai? Shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Su kawai waɗannan za a koro su ne kamar shanu kawai, ku yi gaba kawai a watsa su. Ba ma za a tsaya a ɓata wa kowa lokaci ba, balle su ma a jinkirta musu. Wallahu alam. Na'am.
Wancan littafin a tafkira na kan matsalan sirati.
Al-Imam al-Qurtubi ne ya rubuta shi. Sai dai kamar yadda na ce akwai abubuwa, to ina son ne jama'a ku ɗan yi haƙuri kaɗan don mu karanta gaba ɗaya karatun ya ainihin shiga insha Allah.
Dangane da ganin Ubangiji, akan dangane da wasu hadisai guda biyu wanda Abdullahi dan Abbas da kuma Jabir ya rawaito cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ga Allah tun nan duniya, kuma ya ka samu wani hadisi na Aisha, ita kuma ta ce a'a, shi dai bai ga Allah ba. Sai dai suka ce to wannan hadisin na Aisha ba za a ɗauka kafa hujja da shi saboda shi ya faɗa faɗi na haƙiƙa. To ya bayani yake a cikin wannan?
Gaskiyar magana dai ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Lailatul Isra da Mi'raj bai ga Allah ba, saboda nassoshi kuma sun zo ingantattu waɗanda shi ya yi ifsahi, ya bayyana ƙarara. An yi mishi tambaya ya ce an na ra'aituhu nuran ra'aitu, ta ya zan gan shi ban gan shi ba, haske na gani. Sannan kuma cikin hadisin Muslim ya yi gamammiyar magana ice la tarawna rabbakum ko lan tarawna rabbakum, la tarawna rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga Allah ba har sai kun mutu. Bismillahir rahmanir rahim. Mu karanta jama'a. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati.
Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati.
Ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu.
Ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu.
Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi.
Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi.
La yanthani anhu wa la yatabaddalu.
La yanthani anhu wa la yatabaddalu.
Hubbu sahabati kullihim li madhhabu.
Hubbu sahabati kullihim li madhhabu.
Wa mawaddatul qurba biha atawassalu.
Wa mawaddatul qurba biha atawassalu.
Wa likullihim qadrun wa fadlun sati'u.
Wa likullihim qadrun wa fadlun sati'u.
Lakinnama as-siddiqu minhum afdalu.
Lakinnama as-siddiqu minhum afdalu.
Lakinnama as-siddiqu minhum afdalu.
Lakinnama as-siddiqu minhum afdalu.
Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi.
Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi.
Ayatuhu fahuwa al-karimul munzalu.
Ayatuhu fahuwa al-karimul munzalu.
Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi.
Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi.
Ayatuhu fahuwa al-karimul munzalu.
Ayatuhu fahuwa al-karimul munzalu.
Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu.
Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu.
Wal Mustafa al-hadi wa la ata'awwalu.
Wal Mustafa al-hadi wa la ata'awwalu.
Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu.
Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu.
Wal Mustafa al-hadi wa la ata'awwalu.
Wal Mustafa al-hadi wa la ata'awwalu.
Wa jami'u ayati sifati umirruha.
Wa jami'u ayati sifati umirruha.
Haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal.
Haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal.
Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha.
Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha.
Wa asunuha min kulli ma yutakhayyalu.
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 Qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu.
Qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu.
Wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu.
Wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu.
Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum.
Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum.
Wa ila as-sama'i bighayri kayfin yanzilu.
Wa ila as-sama'i bighayri kayfin yanzilu.
Wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi.
Wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi.
Arju bi anni minhu riyan anhalu.
Arju bi anni minhu riyan anhalu.
Wa kadha as-siratu yumaddu fawqa jahannamin.
Wa kadha as-siratu yumaddu fawqa jahannamin.
Famuwahhidun najin wa akharu muhmalu.
Famuwahhidun najin wa akharu muhmalu.
Wan naru yaslaha ash-shaqiyyu bihikmatin.
Wan naru yaslaha ash-shaqiyyu bihikmatin.
Wa kadha at-taqiyyu ila al-jinani sayadkhulu.
Wa kadha at-taqiyyu ila al-jinani sayadkhulu.
ولكل حي عاقل في قبره.
ولكل حي عاقل في قبره.
عمل يقارنه هناك ويسأل.
عمل يقارنه هناك ويسأل.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك.
وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
فإن اتبعت سبيلهم فموفق.
فإن اتبعت سبيلهم فموفق.
وإن ابتدعت فما عليك مؤول.
وإن ابتدعت فما عليك معول.
Bari in ɗan yi mana wani ɗan ta'aliki a can baya kaɗan tun a gaba farko-farko da ya ce hubbu sahabati kullihim li mazhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. 'Yan Shi'a su ne suke zagin sahabbai sama da farko shine suna zagin Sayyidina Abubakar da Siddiq da Umar da Uthman da Muawiya da Hafsa da Aisha da makamantansu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, su ainihin wato nawasib ko nasiba, su kuma su ne waɗanda suke zagin Sayyidina Ali da Fatima da Alhassan da Husaini da makamantansu. Wannan duka ɓata ne. Nasibi shine mai zagin Ahlul Baiti, Rafidi shine mai zagin sahabbai. Dukkansu ɓatattu ne, kuma ba wanda ya gaza ɗayan biyun a cikin ɓata. To amma Rafidawa 'yan Shi'a, saboda zalunci da rashin adalci, sai sukan danganta mu mu ɗinnan da muka yadda da Abubakar da Umar da Usman da Hafsa da Aisha da Muawiya, muka kuma yadda da Fatima da Ali da Alhassan da Husaini, sai su ce mana mu ma nawasib ne. Don su a wurinsu ba wata ƙauna da za ka nuna wa Saidina Ali sai in kana ƙin Abubakar. Suka ce la wala a illa bi bara, baya yiwa a ƙaunaci Aliyu da shi da matar shi Fatima da Hassan da Husaini sai in ana ƙin Sayyidina Abubakar. In ku har kana son waɗancan, to dole ka ƙi Abubakar. In ku kana son su Abubakar kuma ka ce kana son waɗannan, sai su ce kai munafiki ne. To wannan aƙida duk lalatacciya ce, Allah ya kiyaye. Saboda yadda lokaci ya ƙure, insha Allah ta'ala, kuma ba ma son wannan ainihin wato tasjili ya wuce kaset ɗaya, za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗanda za su yaɗa ainihin waɗannan kasusuwa akwai ainihin Darul Hadithi Salafiya, akwai Sautu Salafiya, akwai Tasjilatul Imam al-Bukhari waɗanda ainihin suke Makka. Insha Allahu ta'ala za a yaɗa shi gaba ɗaya akan DVD da MP3 da MP4 da kuma ainihin kaset da ikon Allah insha Allah. Dan uwanmu Khidir Alhausawi da ke Makka shine zai yi aikin barmaja ta yaɗa shi a ainihin Tasjilatul Imam al-Bukhari. Ni da na gabatar da karantawa da sharhi ɗin nake cewa sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.